A cikin tsatson Annabi Adam alaihi salam, sai aka hura masa rai, sai ya zamo Adam alaihi salamu Abul Bashir. Wannan haske da na halittar Annabi Muhammadu da Allah ya sanya shi a cikin Adam alaihi salam, wannan hasken shi ne ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya tun daga Annabi Adam alaihi salam har izuwa ga Annabi Shisu ɗansa, har izuwa ga Annabi Nuhu alaihi salam, har izuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, har izuwa ga Annabi Ismaila alaihi salam. Wannan hasken yana tafiya har izuwa ga Abdulmuɗallibi, kakan Annabi Muhammadu. Har wannan hasken ya yi ta tafiya har ya kawo ga Abdullahi, mahaifi Annabi Muhammadu. Tuna za mu fara. Bismillahir Rahim. Lamma arada Allah, lamma istaqarra nuru Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, yayin da hasken Annabi Muhammadu wannan dai da muka ambata ya shiga fi batni ummihi, a cikin cikin mahaifiyar Annabi Muhammadu, ita ce Fadimatu bintu Wahabi. Da Abdullahi shi ke da wannan hasken na Annabi Muhammadu, yana da wannan hasken, duk matar da ta gansa tana sha'awarsa, sun neme shi ya aure su. Kowace mata tana son ya aure ta saboda wannan hasken na Annabi Muhammadu da ke cikin goshinsa. Wata rana akwai wata mata Kutailatu, saboda so da ƙauna da sha'awarsa Abdullahi, sai ta nemi magana banza da shi. Ya ce kalla, har in aikata haramun da ke, to gara ma in mutu, mutuwa na ya fi sauƙi da in aikata wannan aiki. Ya zo gida ya gaya makakansa Abdulmuttalibi cewa ga abin da ake damunsa da shi. Abdulmuttalibi ya sa shi ya yi wanka, ya sa sutura kyakkyawa, ya kama hannunsa ya riƙa, suna zagayawa anguwa anguwa, gida gida, gidaje na mutane kirki, gidaje na masu asali, inda zai samu ɗiyar asali ya auren ma wannan jika nasa. Shi ne Abdullah. Har ya faɗa gidan Wahab, suka samu Aminatu bintu Wahabin, Amina diyar Wahabi, mahaifiyar Annabi Muhammadu. Aka nemi aure, aka yi aure, har aka samu cikin haihuwa na Annabi Muhammadu. Abdullah yana cewa lamastaqarra nuru Muhammadin, yayin da hasken Annabi Muhammadu ya shiga ya zauna fi batni ummihi, a cikin cikin mahaifiyar Annabi Muhammadu, basharat hal anbiya fi kulli shahari, annabawa ne suke zuwa wurin Amina suna yi mata bushara. Wa fi shahril awwal, watan farko na samun cikin Annabi Muhammadu shine watan Rajab, wannan wata mai fitowa nan gaba, watan da aka samu cikin haihuwar Annabi Muhammadu kenan. Wa fi shahril awwal, da wata na farko ya zo, ja'aha sayyidi Adamu alaihi salam, sai Annabi Adamu ya zo wa Amina, wa basharaha fi manamiha, yayi mata bishara tana bacci, bi annaha hamilat bi shafi'il muznibina yawm ziham. Amina, ina miki bishara cewa kina ɗauke da cikin mai ceton masu zunubai a ranar ta alƙiyama. Wa fi shahar sani, da wata na biyu ya zo.